أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Mai Nasara, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ya yi mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci, wato shine sirrin karyin sihiri. Idan ya zama to kana fama da sihiri a jikinka, dan Allah ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin. Ko kana da wani cuta inda ya zama to yana da alaka da maita ko kambun baka, insha Allah tabaraka wa ta'ala ka yi amfani da wannan sirri, insha Allah duk zai warware da yardan Allah. Allah Ubangiji ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, dan Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa sun amfana da wannan sirrin mai albarka. Yadda ake haɗa wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun ganyen magarya, ka samu ganyen magarya kafa 40, afuwa, ka samu ganyen magarya guda 41, ganyen magarya guda 41. Idan ka samu ganyen magarya guda 41, kuma in dai baka samu ganyen magaryan ba, za ka iya zuwa kasuwa sai ka je ka sai garinsa, insha Allah shi ma zai yi aiki da yardan Allah. Idan ka samu wannan, sannan sai ka samu wato ruwan zamzam, ruwan zamzam. Idan ka samu ruwan zamzam, idan ka samu ruwan zamzam ko yaya ne, sannan sai ka haɗa wannan ruwan zamzam da ruwa mai ɗan yawa. Idan ka yi haka, sai ka ɗau wannan ganyen magaryan da ka mai ka dake shi ya koma gari. In dai ka samu guda 41 ɗin kenan, sai ka dake shi, ka tankare ya koma gari da baki ɗaya, sai ka zuba shi a cikin wannan ruwan. Kuma in baka samu ganyen ba, za ka iya tafi kasuwa ka je ka sai garinsa, sai ka zuba shi a cikin ruwan da ka haɗa da ruwan zamzam mai ɗan yawan nan, sai ka zuba shi a ciki. Bayan haka sai ka karanta waɗannan ayoyi. Ana karanta Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, za ka karanta kafa 41. Sannan sai ka karanta Ayatul Kursiyu, Ayatul Kursiyu kafa 41. Sannan Suratul Falak shi ma kafa 41. Shi ma Suratul Nasi, wato Kul a'udhu birabbin nas zuwa ƙarshe, zaka karanta kafa 41. Kowane kafa ɗaya kana karanta kana tofawa a cikin wannan ruwan maganin, kana karanta kana tofawa. Idan ka gama, amma yana da kyau in dai kai ne kake fama da wannan sihirin a jikinka, kar ka yi da kanka, ka ba wani ya yi maka. Ina fata an gane. In dai kai ne wanda kake fama da sihiri ko wani cuta inda ya zamanto yana da alaka da sihiri, kar ka yi da kanka, ka ba wani ya yi maka. Ina fata an gane. Idan aka gama, wanda yake fama da wannan matsalan sihiri ko wani cuta inda yake da alaka da sihiri, ina fata an gane, sai a bashi wannan ruwan sai ya sha. Idan ya sha ragowan, sai ya je ya yi wanka da shi a wajen da yake da tsafta. Ina fata an gane. Idan ka yi haka a yau, za ka yi gobe, za ka yi jibi, har zuwa kwana 7. Kwana 7 za ka ringa yi a jere. Insha Allah kafin wannan kwana 7 ɗin, Allah duk abin da yake sihiri a jikinka, Allah subhanahu wa ta'ala zai warware maka shi da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Jama'a, dan Allah a riƙe wannan sirrin, a riƙe shi gam. Kuma duk wani mai fama da sihiri ya yi ƙoƙari ya aikata wannan sirrin, insha Allah zai gode wa Allah. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, Game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓe mu a namba wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan namu mai albarka, dan Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.